'Yan yara na uwayensu mata sun ka aike su ɗiba lalo. Kasan yanzu cikin 'yan matsala ake, sun yi ɗan dakansu, sun ɗan raga tsaki da 'yar dusa, sun ɗebo musu lalo, sun ka kaɗa, sun ka yi abinci. To, sun ka ci, sun ka ba maƙwabtansu, sun ka ci. Mu kan ba ci muka yi, dama ba ni cin tuwo, hura nika so. Gaskiya, haka abin nan ya faru lokacin azahar sun ka ci abincin nan. Bai taso masu ba sai ƙarfe 1 na dare, ana ruwa. Ni dai ina kwance sai ni ji wadda an riƙe da wata jikanya ta sarakuwata ta buga ɗaki. To har na aza waɗanga miyaguna na taho ga gari. Sai ta miƙa min ɗiya sanƙarƙare. Ina riƙe da ita, na amsa ni rungume. Na rungume ta, tana nan tana jure-jure, muna tana ta abin. Har can wani maƙwabci ya taho na ya amsa. Yana nan riƙe da ita, har Allah mata cika. Tana cikawa sai an ka ɗauko mu wani jika. An ka kawo mu. Ina nan rungume da shi. Allah ya amshi abi ne, har duk mutane suna nan suna tallaka. Tara waɗanda ba su da lahiya, ni ɗaya cikin ɗaki. Da kyar ni ɗan jawo shi, da kyar ni jawo shi na gilme shi. Na hito nan, ina buɗe wani mai gidan nasu, sai ni ce, "Ina Shamsu?" Ashe yana nan kwance, to yana da dama-dama. Sai an ka ce mun ga nan kwance. Malam, sai na wulle na faɗi. Na faɗi sai ya zabura, yana da saura ya ce, "Gani lahiya nake. Gani lahiya nake." Sai an karɓo shi ya hito, ya taho shige ɗaka. Sai an ka ce, "To, ga mota an sa, ga mashin a ɗaukai a yi asibiti." Marabina da gani ne an sun tai da shi ya ƙare. An ka aiko da mota, an ka ce duk wanda ya sha abincin gidan nan a tai da shi Gusau. Ashe ba su son in gane. An tai da su can su tara sun ka ƙare.
Kamar adadin mutum nawa ne wannan al'amari ya shafa a gidanka?
A cikin gidana mutum 10. Da ciki na 11.
Duka adadin mutum nawa ne suka rasa rayukansu sanadiyar wannan al'amari a wannan gari?
A wannan gari mutum 16 da cikin nan na 17.
Allah ya gafarta musu.
Amin, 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 amin. Na gode, na gode, na gode ma Allah, na ga komi, na ga komi. Jarabawa ta duniya na ga ta.
Allah ya gafarta musu.
Amin.